Ƙarya ne. An yi walƙiya din na gan ku. Babban kuskuren da kuka yi shine da kuka bari na ga Fati.
Billahi allazi la ilaha zan kai sai na ga bayansa wallahi.
In na juya ba? A'udhu billahi.
Fati? Dama ke ce?
Ka santa?
Wallahi na ji a jikina dama kina raye, so kawai ake a raba mu.
To, kaga wani kwarkwar.
Fati, ni ne fa Umar.
Kaga dalla janye wannan abokin naka kan ba daɗi, ka san sanyi ya.
Zo mu je mana, zo mu zo.
Na lura dai haukana kawai nake, ba so na kike yi ba, ɓoye nake.
Haba diya, bai kamata tun ina secondary a gane na yi nisa a soyayya ba.
Wallahi shine. Baban Fati ne fa.
Wai, lafiya kuwa?
A tunanina ban kai matsayin da za ku sauya gari saboda in haƙura da Fati ba.
Fati. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa ka zaɓi ka fito a matsayin saurayinta bayan kai yayanta ne? Ba na ganin kowa sai ke. Dan idan na ce zan kalli wasu mutanen a nan wurin, zan saba alƙawarin da ne miki na daina yin zan saba alƙawarin da ne miki na daina yin fushi.
Wannan bawan babban lalura ce a tare da shi. Wallahi yayi rayuwa da ni a baya. Rayuwa mai cike da burin son kasancewa tare da ni tare abada.
Ya kamata ka bawa abin da ya kawo ku garin nan muhimmanci.
Babu abin da ya fi Fati muhimmanci a rayuwata.
Abin naka ya kai haka shigo cikin gidana?
Mama, ki ce min Fati bata mutu ba da bakinki. Wannan shine kadai abin da zai fitar da ni daga cikin damuwar da na shiga tun lokacin mutuwan Fati na farko.
Ban taɓa sanin ka ba. Idan wata larura ce take damun ka, Allah ya baka lafiya.